Shiryar da ɗan Gungu. Allah ya dawo da ɗan Gungu kan hanya. Ɗan Gungu, Allah ya dawo da kai kan hanya. Ɗan Gungu, Allah ya shirye ka. Ɗan Gungu, Allah ya matsi zuciyarka, ya matsi bakinka, ka zo ga mutane Buhari da Muslim da Muwatta da Sunani Abi Dawud da duk gaskiya ne. Ka tayar da ƴan ƙauyen nan su tashi a wannan wajen su je su kama gaskiya. Allah ya sa su gane. Ha, su ma da kansu sun san su batattu ne, su batattu ne. To, abu na ƙarshe da nake so in gaya mana shine, kun ga wannan al'amari da kuke kallo, wutar daji ce. Ina kira zuwa ga sauran malamai, wallahi tallahi, ku kalli yanayin yadda, sako zuwa ga malamai kenan, ku kalli yanayin yadda mutanenmu suka jahilci addini, suka kama sana'a sosai gadan-gadan, suka jahilci Ƙur'ani, suka jahilci hadithai, suka sake ilimin da Allah ya ba su. Malamai, ku lura da wannan, sako ne zuwa ga duk wanda wannan saƙon ya isa wajen shi. Ba su samu ilimi suka gamsu sosai sosai ba. Ga kuma irin wannan muguwar da'awa da take ta zuwa tana fuskantar mutanenmu da ba su yi karatu ba. Gashi kuma Allah ya jarabci mutanenmu da zunzurutun ƙaunan addinin Musulunci, kuma ta inda ƙaunan addinin Musuluncin take, ta nan ake zuwa ana cusa musu ƙaunan, sai a cusa musu muguwar aƙida ta zo ta dame mu. To, ku tashi a gaske ku yaƙi wannan da'awa don a gane da wurwuri. Wannan shine saƙon da muke gaya wa malamai. Rikici akan duk wani abu ba shine ba ne wannan. Da mu da 'yan ɗariƙan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da duk kowane ne, duk a daina wani rikici, a yaƙi wannan kafircin a cikin al'umma, a yaƙi wannan zindiƙancin arnancin a cikin al'umma. Ɗan ƙauye saƙon ta isa masa tun kafin a zo a raba ku da waɗanda suke jin magananku, a gwada musu ta Allah Allah, a cusa musu, a ce musu Ƙur'anin Allah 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 Allah. Kalma ce ta gaskiya, ana nufin barna a cikinta. Ba wanda za a zo a ce masa Ƙur'ani zalla ya ce ƙarya ne, saboda kalma ce ta gaskiya ake faɗanta, amma ana nufin ƙarya, ana nufin ɓata. Ina fata kuna fahimta. Kuma kai ɗan Gungu, muna maka nasiha, ka tsufa kuma Allah ya maka ilimi, kai ba jahili ba ne. Ɗan Gungu, ka ji tsoron Allah. Ɗan Gungu, ka san gaskiya. Ɗan Gungu, ka san duk abin da ke cikin Muwatta gaskiya ce, sai abin da aka samu na kurakurai, saboda mutum ne ya rubuta. Ɗan Gungu, ka san Bukhari gaskiya ne, Muslim gaskiya ce, Abi Dawud gaskiya ne, Tirmizi gaskiya ne, Nasa'i gaskiya ne, Ibnu Majah gaskiya ne, Sunan Darimi gaskiya ne. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, littafan dukka ka san gaskiya ce. Duk wa'annan ka san maganganun manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Ka san kuma su ne abin da Allah ya turo manzon Allah, maganganun manzon Allah ne. Ka sani ɗan Gungu, jama'an da suke taruwa a ƙarƙashinka sun baka amanan addinin su ne, ka jagorance su zuwa ga Allah da manzansa. Ka ji tsoron Allah ɗan Gungu, ka dawo akan wannan muguwar aƙida ta kafirci kafin ranar mutuwarka. Ɗan Gungu, ka ji tsoron Allah. Mu mun sani kai ɗan Gungu malami ne na sunna asalinka, kai malami ne na sunna ɗan Gungu, kuma uba ne jagora a cikin karantar da sunna da tafarkin Allah da manzansa. Ɗan Gungu, ka sani akwai mutuwa, akwai tambayan kabari, akwai tsayuwa gaban Allah, akwai tambayan da Allah zai maka wanda ba wanda zai amsa maka sai kanka. Akwai jahannama ba a dawowa in an shige ta, akwai azaban Allah, akwai yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, akwai barin duk abin da aka samu a duniya. Wallahi ɗan Gungu, kar kai asarar rayuwarka kafin ƙarshen mutuwarka ta zo. Ka tuba wa Allah saboda mutuwarka ta zo maka a shirye. Ɗan Gungu, kar ka mutu ka bar sharri. Ɗan Gungu, ka ji tsoron Allah. Sheikh Usman Muhammadu ɗan Gungu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ka sake wa mutanen nan mara su yi fitsari, fitsarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bar su, sun yadda da kai, sun baka amana. Majoratin 'yan ƙauye su suka zo suka taru kake gaya musu irin wa'annan, wa'anda suka zo ba su fahimci ƙawa'idi da ahalari ba, aka zo aka ɗaura su akan irin wannan. Kai ka sani ɗan Gungu, kuma ka san gaskiya. Rikicin ku na Izala ita ta kai ka zuwa ga wannan fitina. Ka ji tsoron Allah. Dan an kore ka a Izala, ba a kore ka a Musulunci ba.
Ka ji tsoron Allah, ka dawo kan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya mutane gaskiya abin da ke cikin Muwaɗɗa, ka gaya mutane gaskiya abin da ke cikin Bukhari, ka gaya mutane gaskiya abin da ke cikin Sahihu Muslim, ka gaya mutane gaskiya abin da ke cikin wa'annan littattafan. Kar ka dinga juya magana kana cewa Allah bai ce abu Buhari ba, bai ce abu Muslim ba. Dama ba wanda ya ce abi Buhari, ba wanda ya ce abi Muslim, ba wanda ya ce abi Allah ya ce abu Muwatta, abin da me yake da suna, Imam Malik, ba wanda ya faɗi wannan. Allah ya ce manzan Allah za a bi. Allah ya ce wa in tuti'uhu, shi kadai in kun bi shi kun shirya. Mu abin da muke magana, maganganun manzan Allah, ko a wani irin takarda aka rubuta ta, mu magana manzan Allah muke ni magana. In an ɗauki littafi an sa mata suna, to sunan daban, maganganun manzan Allah ko mene daban. Domin wasu da daman ƴan ƙauye da suke zuwa suna taruwa a gaban ɗan gungu, abin da ake ce musu gundarin Buhari, gundarin Muslim. Allah bai ce a Muslim a Qur'ani a ce a dama ai sai da Qur'ani ya sauka kafin nan tukunna aka zo aka saukar da Muslim, aka Muslim ya zo. Maganganun manzo Allah ne a cikin littafi kaza, a cikin littafi kaza, a cikin littafi kaza. To shine aka sa wa littafin suna kaza, suna kaza, suna kaza. Amma mu ba littafin muke bi ba, muna bin maganganun manzon Allah ne. Ta haka wannan wasa da hankalin mutane ne, wasa ne da hankalin mutane. Kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce an kawo wani hadisi a mata wani mummunan fassara, waɗanda ku kuke taruwa, fassaran da ake yi na hadisan fa muggan fassara ne. Ku je ku ji muƙabalan da aka yi da babban malamin nan Sheikh Asadus Sunnah, ku ji yanda ya wargaza masussuka, yanda ya kace-kace wasu masussuka. Ku je ku ji a wannan wajen, duk mai son gaskiya ya je ya saurara ya ji. Asadus Sunnah ya wargaza masussuka, ya rikita shi, ya gyaggyara masa fassasarin hadisin da ya dinga kawa na mugganci. Ku ji asalin fassara mai kyau. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya wargaza su. Har yau masussuka ana neman sa ya ƙi zo. Tun da Asadus Sunnah ya sussuke masussuka, ya gagara zuwa ya sake sussuka shi. Ya ma ki ɗaukan waya, tserewa yake yi. In masussuka da gaske kake, ka sake zuwa Asadus Sunnah ya damƙe ka. Sai aqidan Qur'ani zalla na ƙalaƙata na zindiƙancin ta tsine ta ƙare. Kabarinta za a yi har abada insha Allah. Ko ɗan gungu bai isa ya je gaban Asadus Sunnah ba. Ina fata kuna fahimta. To don haka a ƙarƙashin wannan, abinda mu muke gaya muku shine, wallahi ɗan gungu, ka ji tsoron Allah, ka dawo kan tsari, ka dawo kan karantarwan Qur'ani da hadisi, ka gaya mutane gaskiya. Duk wanda zai zo ya saurare ka, ya zo ya saurare ka. Wanda ba zai saurare ka ba, ya tashi. In kuɗi ake baka, wanda zai baka ya baka, wanda ba zai baka ba, ka tsaya kai sana'arka, ka fuskanci Allah, ka mutu akan tsarin Allah. Dan duk jikin ɗan gungu furfura ne, duk da yana aske gemu, da dai bar gemunsa haka, to na rantse maka da Allah, duk jikin ɗan gungu furfura ne, domin ya tsufa, shekaru ya ja. To abin da ake so ƙarshen rayuwa, a tsaya a kama bautan Allah, kar a yi ɓarna wa musulunci. Muna nasiha wa ɗan gungu, ka ji tsoron Allah. Allah ya sa ɗan gungu ya gyara, Allah ya sa ya gyara, Allah kuma ya gyara shi. Allah ya, wannan shine saƙonmu. Mun karanta hadisi ɗaya a Muwaɗɗa, kuma mun isar da saƙo mai girma mai muhimmanci. Allah ya ganar da su. To nan ne ya kamata mu tsaya, sai in Allah kai mu wata sati. Haka za mu yi tai muna warware waɗannan muggan aƙidan, babu zama wallahi. Insha Allah rabbi. Daga yau kuma sai in Allah ya kai mu ranan Laraba, ku tare mu a pejin Sarki Zaki. Yawwa, da mu yi ta bata wuta wannan aƙidan.